Malam, na kira wayar matata don in sanar da ita na sake ta, sai abokiyar zamanta ta ɗauki wayar. Da na gane ba ita ta ɗauki wayar ba, sai na ce ba ke nake nufi ba, sai ta ƙi yarda. To ina matsayin aurenmu? Wato kenan kaga mai Izziya ya ce duk sun kuma. Ya ce idan ka kira wata mu'ayyana, ka kira matarka ga nufin ka sake ta, sai wacce ba wacce ka kira ɗin ba sai ta amsa, sai ka saki wacce ta amsa ɗin. To sai suka ce waccan ta saku da niyya, wannan ta saku da lafazi. Da aka kayi asarar mata biyu. To amma wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayin malamai. Wannan ra'ayi shi mai Izziya ya kawo. Amma wasu malamai sun ce a'a, wacce kai nufin saki kuma lafazin dan ita kai, ita ce ta saku. Domin shi lafazi ana duda lafazi, ana nuna niyya. Kuma ma bai kamata ka kira mace ka sake ta ba tun farko ma, kuskure kai. Ya za a baka mace mai daraja ka je ka ɗauko ta a gidansu, wataƙila ma sai da ka kasa wasu, babanta ya aminta da kai, i girmama ka, ya ɗauki ‘yarsa amana ya baka, kuma ka tashi sakinta ka kira ta a waya? Kamata ya ka zo a zauna a tattauna a ga me ma ya jawo za a yi sakin, menene ma ya faru, laifinka ne ko laifinta ne ko rashin fahimta ne. Sannan ka je ka sanar da iyayenta cewa ga abin da ke faruwa. Kafin kai sakin, kai shawara da masana tattalin arziki, kai shawara da masana addini, kai shawara da masana zamantakewa, kai shawara da masu hankali da wanda suka fi ka shekaru, su gaya maka ya ya kamata ka yi in za ka saki mace. In ta kama dole a yi sakin, yaya ake saki? Ai saki akwai mutunci a ciki, akwai girmamawa. So da ka tun farko ma wannan matakin da ka ɗauka bai kamata ma a goya maka baya a kai ba. Kamata ya ma a nuna kai kuskure, kuma kada mutum ya kuskure ya sake yin haka. Yadda ka auro mace a mutunce, in akwai matsala tsakaninku ka nemi shawara, ka je ka zauna ko ka tura wakilin ka ya samu iyayenta cewa akwai rashin fahimta tsakanina da matata, ina son a shigo a daidaita mu, a sulhunta mu. In abu ya ki har za a rabu, to a yi rabuwa ta mutunci. Ba kawai ka kira waya ka ce wancan na sake ki, ta ce ba ni ba ce, ka ce Allah ba ke nake nufi ba, ita kuma ta ce lallai ta ake nufi. Ita ma ta gaji kenan. Ka gani, sun gaji da halinka. Tunda ka gan ba haka ba, kai baka san ma wacce zaka kira ba. Wataƙila ma abin ba faruwa ba, kawai ka cici ka cici ne. Ko ba haka ba, ya kawai mutum zai ɗauki waya kawai kira alo, kawai ta ɗaga, wance ce? Eh, to na sake ki. Ta ce a ba ni ba ce. A to ba ke nake nufi ba. To ni tunda dai ni ka faɗa, wato da ni kake nufi. Da Allah wannan ai ba sani ya kamata a yi haka ba. In kuma ya faru, kamata ya a zo kwamitin da'awa a tattauna mu ga yadda za a shawo kan matsalar. In har hakan ta faru da gaske ne, to muna neman ka kai da kai haka, ka zo da kanka, ka zo da matar, ka zo da duka biyun matan, ka zo da su. Mu mun san hanyar da za mu ba a daidaita wannan al'amari insha Allah ta'ala. Mala, ina hukuncin sallar dattijan da baya iya riƙe fitsari saboda tsufa? Ai dama larura ta faɗa. Kakan kai wani yanayi na rashin lafiya da ba abin da yake rakuwa. Tusa ba ta rakuwa, fitsari baya rakuwa, mazi baya rakuwa, tusa ba, duk waɗannan abubuwan sukan kai lokacin da ba sa rakuwa. Amma in ba sa rakuwa, me ya kamata a yi? Shari'a ta kalli wannan yanayin ta yi hukunci a kai. Cewa kawai ka dinga yin alwala duk sanda za ka yi sallah. Ko da kana tsakar sallah ka ji bawalin na fita, ko bayan gidan na fita, ko tusan na fita, mutuƙar kayi alwala kafin kai sallah, to kakka yanke har sai ka yi sallama. In za ka yi sallah ta gaba ma sai ka sake yin alwala. Abinda za ka yi ta yi kenan a rayuwarka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Malam, an bani ajiyan kuɗin marayu sai barayi suka sace, to akwai biya a kaina, akwai biya a kanka. Wa ya ce a baka kuɗin marayu ka aje su? Ai kuɗin marayu banki za ka kai su. Ba da za a baka dukiyar maraya ka je ka aje ta yadda ake lalibe laliban nan, ake sace sacen nan, ka je ka aje ta a gida. Ka yi kuskure. Ba a aje dukiya yanzu a gida, kuma ta amana. Dukiya amana, watakila gidan naka ba wani security gare shi ba, ka je ka aje dukiyar marayu. Dama wanda ya sakaci an ce sai ya biya. Kai akwai sakaci, mata ya ka buɗe musu account, ka saka musu dukiyarsu tana banki, ba a hannunka take ba, ko ka sai musu wata kadara ka aje kadarar da ba hatsari, kamar fili ko gida ko gona wanda ba wani abinci ake bata ba.
Kaga haka ake ajiyar dukiyar maraya, amma ba za a baka tsagwaron kuɗi na marayu ka kulle a leda, ka ɗaga akwatinka ka saka, ka ce ka ajiye dukiya ba. Ai ma ka san kuma da a ce tare da naka aka hada aka sace, sai a ce watakila kai ma anan kake ajiye naka. Saboda haka yadul amin la tadmanu illa bi ta'addi aw tafarid. Malaman usul fiqi sun ce hannun amintacce ba ta biyan abin da aka bata na amana har sai ta yi sakaci ko kuma ta yi shishigi. In ka yi sakaci, aka duba aka ga a yadda ka aje dukiyar ka yi sakaci har dukiyar ta halaka, to dole ka biya su dukiyarsu. Malam, an haifa min jariri bayan ƙarfe 1 na daren Alhamis, to ran Alhamis zan sa masa suna ko ran Juma'a? Shi wato dare abubuwa guda uku ne suke shigowa cikin dare. Akwai dare a lissafin Turawa, shine 12 da sakan 1 ma an shiga gobe. Daga nan sai ga ya juya daga PM ya koma AM. To da haka kaga in ka bi kalandar Bature, to kaga 12 da sakan 1 ma ɗanka an haife shi ne washe gari. Sannan akwai dare kuma da ma'ana sai alfijir ya keto, gari ya waye. Akwai dare, akwai rana. To dare, wannan daren da muke ciki ai na gobe ne, so da dare ne yake tafiya tare da rana. Wannan daren na gobe ne, amma kuma a rana in an tashi lissafin rana, ba a lissafin rana sai alfijir ya keto. Shi sa za ka ga cewa in aka haifa maka ɗa yau, kamar yau ran Juma'a ne da daddare, kuma daren na Asabar ne, sai ka ce an haifa min ɗa ranar Juma'a da daddare, an haife shi a daren Asabar. Amma ba za ka ce a ranar Asabar ba, sai ka ce a daren Asabar. To shi kuma dare a suna ba a lissafi da shi, da ranaku ake lissafi. Tunda da rana ake lissafi, ka gaske nan sai gari ya waye sannan zaka ce rana yau aka haife shi. Rana da rana ake amfani, ba da lailu ba. So da haka sai wannan ranar ta zagayo sannan ya cika kwana 7. Ba dare ake amfani da shi a haihuwa ba, da rana. Sai an ce an haife shi daren Alhamis, daren Asabar. Daren Asabar, to yaushe za a yi masa suna kenan? Kaga sai rana Asabar, tun da rana ake amfani ta. Sai alfijir ya keto sannan kuma rana ta yi, to da rana ake lissafi a wannan. Shinkafa buhu 50, oh, keji 50 buhu 5, garin masara 25 kg buhu 10, daga Alhaji Usman Adamu Maina. Allah ya saka wa Alhaji Adamu Maina da alheri da ya bayar da shinkafa keji 50 buhu 5 da kuma garin masara 25 kg buhu 10 domin a tallafa wa marayu. Allah saka ma da alheri. Ƙur'ani guda 1,500 daga wani bawan Allah ko ta baiwa Allah, Allah ya biya musu bukatu. Sai wasu ƙur'anai guda biyu, su ma dai an bayar da su ne a makaranta, Allah ya biya bukatu. Sai 730 a sa asusun marayu, sai 700 daga wasu bayan Allah, Allah ya biya musu bukatunsu. Sai masu addu'o'i da masu neman bukatu, ilimi, rashin lafiya, neman zaman lafiya a ƙasar Najeriya, neman jari, Allah ya raba shi da haya da sauran bukatu. To duk mai buƙata ta alheri Allah ya biya masa, duk mai damuwa Allah ya yaye masa, bukatunmu duka Allah ya biya mana. Allah ka kawo wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da suke damu mu a wannan ƙasa, Allah ka kawo mana da su. Allah ka ƙara wa ƙasarmu Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana da fitintunu. Allah ka ƙara mana imani da tabbatuwa akan tafarkinka. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.